Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda ke ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta wato Juma'a, wanda ya daidai da 8 ga watan 9 shekara ta 2023, muna tare da Idris Ɓamɓarewa, ciyaman na gidan damben jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan fili na Mu Tattauna.
Barka da Aliyu Muhammad.
Haka ne. Idris Ɓamɓarewa, kana cikin wannan harka ta dambe kusan akalla shekara sama da 20, kuma kana cikin ƙungiyar dambe, wato kana riƙe da gidan dambe shi ma kusan sama da shekara 20. Na san kana jin turka-turka da take faruwa a kwanan nan na yanda ake ganin cewa akwai dambe wasu wanda ake ganin sun shigo suna so su yi hijacking dambe ko kuma su ƙwace dambe, wanda ke ba 'yan kabilan mu ba ne, ba 'yan al'adan mu ba ne, amma suna so su ƙwace harkar ta dambe da koma al'adan su. Kuma ƙungiyoyin dambe akalla sun kai mutum 20 ko 10 a Najeriya. To ana ganin kamar mutum uku ne kawai suka yi katsaf suka kawo wannan harka. Ya kake ganin wannan harka, daidai ne ko kuma dai akwai gyara a ciki, ko kuma dai kuma kuna cikin wannan harka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jama'a, ni mai magana sunana Idris Umar Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya. Wanda na kai shekara 20 kusan da shida ina wannan harka ta dambe. Wannan abin da suka kawo, akwai inda ya kawo ci gaba, akwai inda bai kawo ci gaba ba. Saboda duk mutumin da damben shi ya yi tashi mutuwa ya samu irin wannan kamfani suka shigo, yana ganin cewa zai farfado. To amma tsarin da mutanen suka ɗauko ma damben ma ba za su kai labari ba. Saboda dambe ne, ko an yi kisa mutum ya dafa, wannan ba kisa ba ne. Dole sai mutum ya faɗi warwas kuma mutum ya nakasa. Kuma abin da zaka duba, harkar nan harka ne namu na Hausawa na al'ada, wanda an daɗe ana yi sama da shekara 100 da wani abu ana wannan harkar. Kuma ba a kawo mata wani soyi wanda za a sa mutum ya galabaita ba. Amma su sun zo sun sa mata wani soyi yadda mutum zai galabaita har ƙarfin shi ya ƙare, ya zama to cewa bai da wani abu nan. Kuma a tsarin da suka ɗauko madabban gaba ɗaya, kamar yadda ka faɗa, ƙungiyoyin nan guda uku, wato Aminu Goje da shi Ali Zuma da Ɗan Liti, to a tsarin da suka yi gaba ɗaya ma baya cikin tsarin al'adar Bahaushe.
Me yasa ka ce baya cikin tsarin al'adar Bahaushe?
Yawa, abin da yasa na ce baya cikin tsarin al'adar Bahaushe shine in lokacin da za a yi dambe, dama damben nan ana yi ne kamar raha da kudu da arewa da gurmaɗa. So za a zo a zanna, to da kudu da arewa da gurmaɗan nan, a wannan shekarar su waye ya kamata mu fitar zakaru? Sai a ce to ga yadda za a yi. Idan kamfani ta zo da su fanso, za a tara duk ƙungiyoyin nan. Idan ƙungiya ta kai mutum 10 ne, za a tara su, ta ce to ga kuɗi an kawo, kuɗin nan a miliyan 2 ne, a miliyan 5 ne, to mu kasafta kuɗin nan, kowa ya kawo jarumai mutum uku, mutum huɗu, a gwada a ga su waye za a fitar jarumai. In akwai wani ci gaba da aka kawo akan abin, sai a fara selecting. Ai mun haka da trouble wanda muka yi kungiyoyi guda takwas, daga baya ya dawo kungiyoyi jihohi takwas, aka dawo ƙungiya ta zamanto jiha shida. Kuma alhamdulillah an yi wasan kuma an samu ci gaba, wanda shi ɗan Liti ya kawo dokoki kuma an bi wannan dokokin. Amma yanzu wannan dokokin da suka kawo ya ma kawo lalata ma 'yan dambe ne. Yanzu kamar Ramadan, Ramadan da ba shi yake tashi ba, Autan Mamman ne, wanda Autan Mamman in ya zo gidanka kai ƙungiya za ka karu. Bagon 'yan sanda in ya zo gidanka ƙungiya za ka karu. Sai kuma yanzu tashin nan gaba ɗaya sai ta koma kan Ramadan. Sai aka ce to Ramadan ɗin nan fa, tunda zai wannan damben, wannan kamfanin za su biya shi naira 350,000 a wata ɗaya, ba zai je wani gidan dambe ba. Ni Ramadan in ya zanna gidana zan iya bashi 500,000 a wata ɗaya. Ni kuma 'yan kallo da suke kallo, supporter, masoyan shi da za su zo daga cikin garin Abuja zuwa nan Nasarawa da sauransu, a bar maganar na Kano wanda suke kira su tura mai kuɗi. Mutane sun sha su kira ne a cikin account ɗina ma a tura ma Ramadan 10,000, 20,000, 30,000. A account na Ali Terminator mataimaki na an sha a tura mai kuɗi. To yanzu bari in tabbatar maka, wannan kuɗaɗen da ake tura mishi za a daina turawa, saboda kowa in Ramadan ya yi wasa, yan jarida ba za su tura ba, balantana ma su san eh lalle ya yi wasa ko bai yi wasa To sannan su ƙungiyoyin saboda gani suke bar su kashe ma sauran kungiyoyi gidajen dambe, tunda Katsina ta sa damben mota, Birnin Kebbi ta sa damben mota, Ni kuma nan ina tare da Ali Zuma.
Yana wasa ko baya wasa.
Sai Ali Zuma ya iya cewa to ai ni tun da kun sani a ƙungiyar nan ba kuma ga ni kusa da Ɓamɓarewa, to me yasa wannan masu tashan su daina zuwa gidan Ɓamɓarewa?
Sai gidansa.
Sai gidan shi, sai kuma gidan Ɗan Liti, sai kuma gidan Aminu Goje. To kaga gidan Aminu Goje Lagos suke. Gidan Aminu Goje ba zai hana gidana yin jama'a ba. Gidan Ɗan Liti ba zai hana gidana yin jama'a ba. Amma wannan masu tashi idan za a tara su gidan Ali Zuma, kaga yana ganin kamar za su raba hana ne jama'a. To wannan na Allah ne. Kuma su tabbatar cewa akwai inda Allah ya yi magana, duk lokacinka
Sai wuce ka.
Ba zai wuce ka ba. Ni ina amfani da lokaci na ne. Farko ba ni nake ƙungiyar dambe ba, Alhaji Musa yake yi, ya ga kuma lallai da ƙoƙari na da hazaka na ya bani. Kuma ni ma ina fatan yau in bar mana bayana, saboda a daidai an yi dambe, an yi dambe tun Mabushi, lokacin Ali Zuma ma ina ganin dambe yake yi. Su a shiga ciyawa, su Jinedu, su Baba Babdiga, ina suke? Ana kuma an yi dambe a Mabushi, ana dambe daidai Nyanya, kuma gida yana cika. An yi dambe Mabushi, ana dambe Angon Kasanawa, Maraba, Maraba tana cika, diya tana cika.
Ɓamɓarewa, kafin ka ci gaba, masu kallo na san za su ce, wasu za su ce to Idris Ɓamɓarewa kila wannan maganar da yake kila hasada ce dan babu shi a cikin wannan abun ne. Baka ganin wasu masu kallo za su ce maka haka?
To Aliyu Muhammad, wada hasada zan musu? Duk cikin su gaba ɗaya na riga su yin harkar nan, in daɗinta ne na fi su sanin harkar, in wahalanta ne na fi su sani. Sannan kamar shi Aminu Goje, duk wanda ya zo garin na babu inda yake sauka in ba Maraba ba. Muna alaka da shi mai kyau, amma ko da aka fara wannan damben bai kira ne ya ce mun cewa gashi za a yi damben nan a sani a ciki ba. To mai yiwuwa ko su wannan ƙungiyoyin za ce ai suna da wata matsala da ni, ba za a yi da ni ba, ko Dan Liti ya ce mai shi yana da matsala da ni, ko kuma Ali Zuma ya ce mai yana da matsala da ni, ba za a yi da ni ba. Amma ni na san ba shawarar shi ba ne.
Idris Ɓamɓarewa, a tattaunawar da muka yi da shi Aminu Kaura Goje, chairman na gidan damben jihar Lagos, ya ce a wannan lokaci da aka fara wani abu dukkan ku ƙungiyoyin dambe babu wanda bai tuntuɓa ba. Gashi kai kuma ka ce ba tuntuɓe ka ba.
Ba gaskiya ba ne. Ni ba a tuntube ni ba, kuma in sun tuntube ni ba zan yarda da wannan shawarar nasu in ce wai saboda dan dambe zai buga ma wani kamfani wasa kar ya je wani gida ba. Dan dambe na kowa ne. Kai da ma kake ƙungiyar damben gobe ba kai ba ne, saboda baka san ran da zaka mutu ko kuma Allah ya sa ma wani ya zo ya karɓi gidan damben naka ma da kake gadara, wani ya zo yana yi.
Haka ne.
Duk wannan tana iya faruwa. Kuma abin da za su gane, ai Sunusi Ɗa'uta shi yake dambe zuba kafin Ali Zuma ya zo, ko ba gaskiya ba ne ba? Yanzu kuma ga sunan suna yi jihar Katsina. Tambola yana dambe Katsina, yanzu an dawo cewa ba Tambola ba ne yake yi, su Sunusi Ɗan Auta ne suke yi.
Sunusi.
Yanda Ɗan Liti yake damben nan, wata rana wallahi ba shi yake dambe Kano ba, kuma shi ya san cewa ba shi ya fara da kafa dambe Kano ba. Haka ne? Kuma ni ma a Maraba ba ne na fara kafa dambe ba, ko ba gaskiya ba ne ba? Abin da nake so da su, mutumin da ya Allah ya zo duniya don yin da'awa ma don musulunci, Allah ya ɗauki rayuwar shi. A duba wannan bawan Allah da ya rasu.
Gero Argungu.
A Abubakar Giro Argungu. Ya yi lokacin shi ya wuce. Shi da ya zo da manufa mai kyau ma, balantana wannan manufa ta dambe. Wannan abin sun yi ne saboda sun gane cewa a Ɗan Auta ya ce shi fa tunda ya sa damben mota, sapotan damben arewa su zaɓa mai 'yan damben da za su buga.
Idris Ɓamɓarewa, kafin mu kai ga wannan Kafin mu kai ga wannan, zamu zo ga wannan gatsi, wannan gaba din.
Saurara ka ji, Aliyu.
Kafin mu kai ga wannan, mutane supporters na kallo, yan wato kungiyoyi na kallon dambe, wasu suna kallon cewa wannan abun wato kamar ƙwace damben ma ake so a yi a hannun su al'adar Bahaushe. Domin abin da ya sa wasu suka sai ana so a ƙwace al'adar ta zama a ƙwace ta a hannun Bahaushe, wasu na kallon waɗannan mutanen 'yan kudu su ba za ka je yankin su na kudu kai musu irin wannan hawan kawara al'adarsu ba. Ya kake kallon wannan batu na wasu daga cikin 'yan kallo?
To barin gaya maka wani abu ɗaya. Da ƙungiyoyin da 'yan damben da suka rubutu gaba ɗaya, kowa ma bai san ma menene aka yi ba.
A kamar ya zaka ce bai san me aka yi ba?
A ba harkar ilimi ciki.
An ba su takarda sun saka sun cike ba.
Wannan takardar da suka sa dukkan su babu wanda zai karanta ta. Dan Liti ba zai karanta ta ba. Ali Zuma ba zai karanta ta ba. Aminu Goje ba zai karanta wannan takardar ba.
To me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na gaya maka haka, haka kuma su ma 'yan damben ba za su iya karanta ta ba.
Wato kamar kurame ne aka ba su koyan.
Kaman kurma ne a ce mai ga abin da zai yi. Ka san abin da yasa na gaya maka haka? Saboda yanzu kamar Ramadan. Ramadan ya zo Maraba, ina tabbatar maka a wata ɗayan nan abin da ya samu ya kai kusan miliyan 1. Saboda mutum ne wanda yake da masoya. Ka je ka ce ba za a tura damben shi ba, ba za a nuna damben shi wani wuri ba, balantana wani ya mai alheri. Wanda ina kallo daga Saudiya, daga ko ina ana tura mu, Ana tura wa Musbahu Kano kuɗi, ana tura maka kai ma kuɗi a ba Ramadan. An kuma tura a account ɗina ma, an kuma tura a account na Ali Terminator, kuma duk albarkacin wannan YouTube ɗin ne. To amma abin da nake so guda ɗaya mutane su gane a nan wurin, wa'annan mutanen ba su suka sara wannan abin ba, kuma a musu uzuri.
Su suwa kenan?
Wannan kamfanin.
Eh, su Dambe Warriors.
Dambe Warriors su ba su isa sara mana wannan ba, saboda mu Hausawa ne, kuma mu mutane ne masu ilimi. Bahaushe ko bai makaranta ba yana da hankali.
Haka ne.
Kuma gaskiya ba ne ba, ba su suka sara wannan abin ba, mutum uku suka sara wannan abin: Dan Liti, Ali Zuma, shi Aminu Goje. Shi kuma Aminu Goje shawara za su bashi. Shi kuma Ali Zuma duk abin da aka ce a yi shi zai amince. Amma uban tafiya shi ne Dan Liti. Sannan bari gaya maka wani abu ɗaya, wannan matsayin duk sun ɗauka sun ɗora wa kansu ne. Idan suna son haka, a fito Najeriya gaba ɗaya, a yi fom guda ɗaya, a fito a yi zaɓe, a ce 'yan dambe su zaɓi shugabanninsu, wallahi sun faɗi.
Kamar ya sai sun faɗi?
Wallahi sun faɗi.
Kana nufin ba su da mabiya?
Ba ɗan damben da zai je bi su, saboda ba za su musu adalci ba. Babu adalci, duk cikin su nan babu wanda zai ma da dambe adalci.
Misali Idris Ɓamɓarewa, wannan batu yana wato yana yatsa, wato yana yamutsa hazo a yanar gizo. In ka duba su ɓangarorin masu sha'awar kallon dambe, wato supporters kenan, suna ganin cewa kamar ma an raina su ne, wato an yi wannan abu ba tare da izinin su ba, kuma ana so a raba su tare da su yaran ma. Ya kake kallon wannan batu?
To gaskiyar magana, Aliyu Muhammad, wannan abun ba a yi don ko su ba, mu an yi don 'yan kallo ne. Kamar zan kama ka gefen arewa, kamar su Baban Gambo na Dan Kuzo, zuwa su Alhaji Baban Gida Katukan Mabalwa, su Alhaji Yahaya Kashi Ankari, da shi wannan mutumin birnin Kebbi.
Alhaji Siraji Ɗakin Gari.
Alhaji Siraji Ɗakin Gari.
Da Farfesa Kawoji.
Farfesa Kawoji, zuwa su Aminu Mai Anguwa.
Su Alhaji ya Kashi Ankari.
Alhaji ya Kashi Ankari da shi Alhaji Tanko Director.
Tanko, su Alhaji Baban Gida Katuka.
Su Alhaji Baban Gida Katuka. Wayannan mutane da kuɗin su suke amfani. Na ɗaya, za mu kawo 'yan wasa masu kyau, za su zo su kalla, su ɗauki kuɗi su ba su. Ba su cewa ƙungiya don me ka samu a gate. Ba ka sayan lemo ka ba su, ba ka sayan ruwa ka ba su, ba ka yanka nama rago, ko kuma suna da suna a gidansu, ko kuma menene, ka ɗauki rago, duk abin da ka samu naka ne. Amma ina tabbatar maka dalilin da yasa suka ba da wannan shawara, kamfanin Fashion ba tana dambe ba? Na yi dambe ba kamfanin Fashion, sai ce duk 'yan damben da suka yi kamfanin ma damben kamfanin Fashion kar su je wani gida.
Ba zai yiwu ba.
Wannan ba hujja ba ne. Mutumin da ya fito wani wuri shi zai zo ya baka shawara ga yadda zaka yi.
Idris Ɓamɓarewa, kana ganin ba za ka yi musu uzurin ganin cewa su waɗannan wato 'yan kudu inyamurai sun zuba miliyoyin kuɗin su ba ne a cikin wannan harka, kuma su suka fidda wannan ƙa'ida cewa kan wani ɗan wasan da suke da kwantar da shi ya je wani waje ya wasa?
Don ka bani kuɗi, kuɗi ba za su kare ba? Zan zubar ma kaina da mutunci saboda kuɗi ne? Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Ali Muhammad, duka wannan ƙungiyoyin da ka gani ba su da ko sisi, yanzu suke neman kuɗi.
Ka san ajiyar su ne?
Babu maganar sani. Duk mutumin da ka gaji yana kuka, ka san bai da shi. Kuma ni ba zan yi fariya ba, ni ba Fulatani ne. Ina da babban mai gida wanda duk duniya tana je da shi, ba wai Najeriya ba. Amma baka taba jin na hira na ce a ni yaron Bello Bodejo ne kaza kaza. Bello Bodejo mai gidana ne. In ina da lalura yau na je na gaya mai cewa gashi ina son a harkan wasanni na ga taimako ina so, zai taimaka mu. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa, idan na ce mai a harkan wasa na ina so a taimaka min, za a taimaka min. Ina da manyan manyan mutane, amma ni ba ni fariya kuma ban maula, ka gane ko? Amma waɗannan mutane masoya kallon dambe wanda suka ba da, barin gaya maka ma wani abu guda ɗaya. Wannan dokokin da ka gani gaba ɗaya aka sa su, an sa su ne akan gidan dambe guda uku zuwa huɗu.
Kaman wani gidan dambe, wani gidan dambe?
Da gidan damben Maraban Nyanya, gidan dambe na kenan, ya tsole musu ido.
Dokar kenan ka 'yan wasa su je ko ina kake nufi?
Eh. Saboda kar wani dan dambe mai tashe kar ya zo gidana. Kuma ni na gina masu tashe. Yanzu wannan yaro autan na Aisha, ai ba mu san zai fito ba. Yanzu gashi nan ya fito kuma yana tashe, kuma yanzu babu dan dambe ko da ya zo garin nan yau wata ɗaya da kai kusan wata 2 bai faɗi ba a gefen Gurma da kenan. A arewa akwai irin shi, a kudu akwai irin su. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma yanzu ka duba kai da ka zo gidan nan ka gani, ka ga arewatawa, ka ga kudawa, kuma ana dambe kamar ma ba a san ma da wa'ansu ba suna da. Kuma su wayannan mutanen ba wanda suka ware suka ce musu cewa wai ba za su je wani gida ba, wallahi tallahi dishewansu ta zo. Saboda duk lokacin da aka wayi gari ba za ka yi dambe dan kallo ya maka liƙi ba, to wallahi sunan ka ya mutu.
Wato in za ka tsaya da albashi kawai?
Albashi kawai, damban ka ya mutu. Supporter su suke sa mutum ya daraja. Kuma na gaya maka, kuma sun yi wannan abin saboda damban gidan damban ka suna, saboda sun sa mota ta lalace.
Sun yi kuma saboda damben jihar Kebbi, wanda a duniyar dambe jihar Kebbi tana daga cikin jihar da muke fariya da ita, wanda a cikin jihar Kebbi muna da 'yan dambe sun kai kusan mutum 1,500 ko 400. Sai ka ce kai baka son ci gaban su. Duk cikin ƙungiyoyin damben nan a gaya min mutum ɗaya wanda ya ɗauki kanin shi uwa ɗaya uba ɗaya ya sa shi ya ce je kai dambe.
Cikin harkar dambe.
Ka je ɗan dambe ya yi dambe an naushe shi ya dahwa, ka ce ba kisa ba ne, sai an sumar da shi warwas ya fita daga hayyacin shi. Shine wai doka. Kuma ku ku karɓa a matsayin ku na Hausawa, ku ce ku al'ada ne saboda an ba ku wayansu kuɗi kalilan wanda gaba ɗaya a rana ɗaya ba su kai wani biyan bukatan shi ba. Akan masu yin alherin na a gidan dambe, in mutum bai bi ƙarfin cikin shi ba, ba zai zo alheri gidan dambe.
Idris Bambara, waɗanda suka kawo wannan harka suna ganin cewa wani abu ne ma na ci gaba suka kawo, amma suna ganin cewa nan gaba ma kamar su sai an ba su award, wato sai an ba su wato lambar girmamawa na sun kawo wa dambe ci gaba. Kai kuma yanzu kana ganin cewa ma kamar bata wasan suke yi.
Wallahi tallahi Ali Muhammad, babu wani ɗan damben Najeriya da zai tashi ya tafi ƙasar Larabawa ya je ya sumar da mutum a ja mai gashin bura da ƙyar ya tashi su yadda, ko kuma ya je kasan Turawa ya musu wannan. Wannan maganan banza ne, kuma ba su da wannan ilimin da za su haye da damben zuwa waje. Su in suka yi wasa ma, in suka ce ma za su haye da 'yan wasan, ƙarshen ta a tashar jirgin airport ɗin nan za a bar su a tafi da 'yan damben su a ƙyale su. Ai barka ji, a rayuwa ka nemi ilimin Qur'ani, ka nemi na boko daidai da kai, kuma ka tabbatar cewa a rayuwanka yau ko gobe Allah zai ɗauki rayuwanka. Idan dukiya kake so ka tara, ina Karuna? Idan kuma iskanci kake gadara da shi, ina Fir'auna? Ko ba gane ba, in baka tunanin zaka mutu ma ba za ka ba san komai ba. Sannan duk mutumin da zai ce zai harka ba zai harka da yan jarida da yan midiya ba, bai kai mutum ba. Kuma ni na rantse ma da Allah, duk yan jaridar Najeriya su zo gidana su ci gaba da ɗaukar dambe. Ai kaga BBC suna ɗauka, Farin Wata tana ɗauka. Sannan na gayyaci duk wani mai YouTube na Najeriya ya zo gidana ya ɗauki dambe ya ɗora. Bature idan ka tura abu a YouTube, dukkan su in kun kai mutum 100 za su biya ku, kuma kowa da irin hakkin shi da za su biya shi.
Haka ne.
To don me za ka yi bakin ciki?
To wasu suna kallon, bara mu dawo kan tunda ka kawo batun ɗauka a sa yanar gizo, wato shine YouTube. Wasu suna kallon kamar waɗannan wato ɓangaren su 'yan kuɗin nan wanda suka zo da wannan harka ta dambe, wato su Dambe Warriors, suna yi ne ma saboda su kashe tashoshin arewan mu kenan, wato tashoshin mu kenan, su daga nasu, domin duk 'yan tashen nan su suka ce ba za a ɗauke su ba. Sannan ɗan tashe in zai wasa da wani wanda ba ɗan kwantar ɗinsu ba, shi ma ba za ka ɗauka ba. Kana ganin wannan a matsayinka na masanin dambe kuma wanda ka daɗe kana harka da waɗannan yara 'yan dambe, kana ganin wannan ba sun yi ba ne domin su kashe tashoshin nan arewa, to tashoshin mu kenan, sannan kuma su kashe ma damben gaba ɗaya nan arewacin Najeriya?
Wallahi Ali Muhammad, yanzu ne ma za a yi dambe, yanzu ne ma wayansu na kauye za su fito, saboda kowa ya gane cewa lallai fa wannan dabba akwai benefiting, ba wai a banza ake yin shi ba. Ba su isa su kashe ba, ba wanda ya isa ya hana wani cin abinci sai Allah, sai Allah. Sannan bari in gaya maka wani abu ɗaya akan supporter ɗin nan, da kuɗin su ba su ke amfani.
Su ƙungiyoyin masu sha'awar kalan dambe.
Ka gane ko? Duk duniya ma babu wanda yake son kanshi a duniya kamar ƙungiyar dambe. Shi bai ke ba ma aka yi dambe ma ya hana yan damben kuɗin abinci gaba ɗaya, ya tafi da kuɗin shi kaɗai. Kuma yana daga cikin abin da ya sa duk mutumin da zaka gani yana harkan jama'a bai kyautata ma wanda suke bayan shi, wallahi tallahi ba zai samu ci gaba ba. Ni ka tambaya ka ji, kaf Najeriya duk yaran da suke karkashi na babu wanda bai da gidan da ya kai na miliyan 5 zuwa miliyan 10. Ko harkan gidan drama muke yi da kai, sai na yi ƙoƙari ka mallaki gidan kanka, sai dai in na gane cewa kai sakare ne in manta da kai.
Gaskiya ne.
Saboda abin da nake gadara shine bayan rayuwata. Idan ban da rai, idan ban kafa ka ba, ya za ka yi ka taimaka ma 'ya'yana? Idan na kafa ka, dole ka taimaka ma 'ya'yana. Kuma ka yi hira da Alita to zai gaya maka ya gina gida ɗaya har gida huɗu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda menene? Ni ma ina son gobe ko ban da rai ya taimaka ma 'ya'yana. Amma kaf ɗinsu da kake gani dukkan su da suke ƙungiyar dambe, waye taimaka ma yaron shi? Ba wani yaron shi da ya gina gida. Ba wani wanda da cikin wannan ƙungiyoyin mutum uku su fito min da yaron da ya gina gidan miliyan 10 cikin su.
Mu ɓanɓarewa, bara mu je abu na kusa da na ƙarshe. Wannan batu dai kusan shine kawo cece kuce, magana hana 'yan wasan nan zuwa wasu gidajen dambe. Akalla kana ganin akwai gidajen dambe a Najeriya ya kai nawa?
Gidan dambe a Najeriya ya fi 30.
Ya kai 30.
Ya kai 30, don mu yanzu kamar nan jihar Nasarawa ba inda za ka yi dambe ba a jihar Kalla ba.
To sai aka ce waɗannan 'yan wasa a gida uku kawai za su yi wasa, kuma kwantar ɗin har na tsawon wata 3, kuma in wata 3 nan ya ƙare da yiwuwar a ƙara maimaita wani wata uku, in wata uku ya ƙara da yiwuwar a ƙara maimaita wani wata uku. Kana ganin wannan ku ci gaba ne a wurin ku ko kuma ci baya ne?
Mu ci gaba ne, saboda asara suka jama wayannan masu tashin, saboda tashin su ta kare.
Za a daina ai menene tashin dan dambe? Ka yi dambe a gani ka yi ƙoƙari.
Eh, a ɗauka a sa.
To damben da suke nuna gaba ɗaya bai ma fita ka gane cewa me suke nuna. Ina tashen ka? Ba ka yin tashe a dambe sai ka buge wani, ka buge wani, yau gobe jibi ka buge.
Ana gani.
To dambe ya dawo daga wata sai wata, ko kuma daga sati sai sati.
Kuma ba za ma a gani ba.
Kuma sannan ma ba za a nuna ba. Sannan da a ce kamar ku da kuke ɗaukan dambe gidan, a ce ku ɗauka, ko kuma sun babba ku wani abu, su ce ku ɗan bar musu tashoshin don su ma su mai da kuɗin da suka kashe. Wannan ba damuwa ba ne ba kuma, amma kuma a biya ku. Su ma su ɗan Litinin suke da tashoshi, a biya su. Duk wani mai gidan dambe a biya shi tashar shi. Sai su ce to duka gidajen dambe, to a cikin gidajen dambe guda 20 sai guda uku suna iya kashe dambe.
Ɓanɓarewa, bara mu je ga wata magana guda ɗaya wanda nake so ka wayarwa da mutane kai. Na san kai kana harkar YouTube, kuma yaron ka Ali Terminator yana harkar YouTube. Na san ka san abin da ake samu a YouTube, ka san kuma abin da ake rasa a YouTube. Kana ganin waɗannan mutanen miliyoyin kuɗin da suke kashewa, kana ga YouTube za ta kawo wannan kuɗin?
A'a, wannan ba magana YouTube suke ba, wannan magana ne wanda suka samu wa'yansu suka yi sponsorin ɗinsu su jaraba. Ka san Hausawa suka ce komai da jarabawa. Kuma sun yi kuskure, sun fada a Hausawa suka ce sun fada maliya da yasa. Ka san idan ka je ka fada maliya da yasa ka ce kana so ka kama kifi, Babu rana.
babu rana.
To abin da suka kama kenan. Yanzu ne ma mu za mu samu abin da ya kamata. Kuma yanzu ne 'yan dambe za su fito. Kuma yanzu ne za Yanzu wa'yansu ne za su yi tashi ai.
Sababbi ke.
Ko ba gane ba? Yanzu ai shi wannan Sa'idu ɗakin gari yana zuwa na ya kama ɗaki ya zo kallon Autan Aisha. Yana zuwa kallon Mai Takwasara ne?
Baya zuwa.
Eh? Autan na Aisha yake son kallo. Ko zai je kallon Mani Garkocin Duk? Eh? In ka je gefen kudu yanzu wani supporter ne zai za a je ana dambe ya ce ya je kallon damben shi wannan yaron da suka saye shi daga Gurma da ya koma kudu? Supporter fa suka saye shi da kuɗin su. Babu wanda ya taimaka musu. Wa zai je kallon damben shi?
Bahagon wannan kenan, bahagon wa ake kiransa ne wanda ya koma Garkon Dutse ko?
Eh.
Eh.
Na rantse ma da Allah, in dai supporter ne na kudu mai zuciya, bai zuwa don dai za a yi wannan wasan ya je kallon wannan wasan. Saboda me zai je yi?
Bara mu je abu na ƙarshe. Na san kila kana da wani batu a wannan batu wanda shi yake fi ya fi ci ma tuwo a ƙwarya, wanda kila ban tambaye ka ba. Wanda batu ne a wannan turka-turka wanda kake ganin tafi ci ma tuwo a ƙwarya?
Abin da ya fi cin min tuwo a kwarya shine dokokin da suka sa na banza. Saboda dokoki ne na banza. Haushi na ma sun cutar da 'yan dambe. Kuma gaba ɗaya masu nauyin 100 nan ba su wuci mutum biyu ko uku ba. Ali Kanin Bello Mai Takwasara. Haka ne?
Sai Dogon Shamsu.
Sai Dogon Shamsu. To wa'annan ma sun cutar da su. Saboda idan Dogon Shamsu zai dambe a jihar Kano, mutum ɗaya a jihar Kano yana iya liƙa mai wannan kuɗin. Amma ba in ya je zai wannan damben ba za a liƙa mai ko naira 1000 ba. Ka gane?
Gaskiya ne.
Kuma mazoyansu za su ga abin bambara kwai. Kuma kamar jihar Kano ko kuma nan Abuja, ka duba abin da sai a kashi ankarin nan suke yi, competition ma suke yi da su Alhaji Baban Gidan Katuka da sauransu, suna Mamman na kuɗi.
Wannan ya zo ya manna, wannan
Wannan ya zo ya manna, wannan ya zo ya manna. Wasai soja ya sha ya zo ya manna ma ɗan dambe 100,000, 200,000 nan gidana. Haka su Alhaji Haruna, haka su Alhaji Ya'u Mai Waƙe, haka su Aminu Mai Anguwa. Babu ɗan Kanawa na sa mai ajo, sun zo sun manna mai kuɗi sama da 200,000 da wani abu. To a rana ɗaya ka samu wannan kuɗin, sai ka yi lissafi kwana 30. A kwana 30 ka yi dambe sau ɗaya ko sau biyu. Kuma a kwana 30 an baka 500,000, shine ka taimaka wa kanka. Na ɗaya, baka da daraja wurin iyayen gidanka. Na biyu, baka da wani mutunci wurin wayannan mutane. Na biyu, na uku, ba su san ka ba. Kuma duniya ba ta ganin ka kamar yadda za ta ke ganin ka.
Gaskiya ne.
Kayan ma da kuke sawa kaya ne wani barkatai barkatai, ba ma ga kuma ba a gane ku. Abin babu tsari, babu fa'ida. Kuma da ban so in yi magana ba, amma hirar da shi makwabci na Ali Zuma, kuma abokin sana'ata, na ji yayi, ya ce nan da shekara ɗaya suna, wallahi sun ga dama su kai shekara 10, amma ni na san cewa yau idan kwana na ya ƙare ko kuma Allah ya ce zan bar damben nan yau, ina iya bari.
Ɓanɓarewa, akwai ganin cewa ku ƙungiyoyin damben nan kace kun kai kusan akalla ƙungiya ta kai kusan mutum 30, ko mutum uku ne kacal suka tayi suka yi suka wato shiga rigar ku, suka shiga suka kawo wannan harka. Ku a matsayin ku na sauran wanda babu ku a ciki, Akwai yanda saboda yan ƙungiyoyin yan kallo suna ta korafi cewa wannan abun ba daidai ba, wasu suna ganin cewa ma sai sun ga yanda za su yi su ga sun magance wani abu. Ku a matsayin ku na ƙungiyoyin da kuke tare da yan damben nan, akwai wani hanya da kuke ganin za ku bi wajen ku ceto waɗannan yaran daga wannan abin da ake ganin an zurma su, sannan kuma ku fito da martabar damben, sannan kuma ku faranta wa su 'yan kallo rai yanda za ku ga kun dawo da martabar damben kamar yadda take da?
To ai martabar dambe ma karuwa za ta yi. Sannan abin da nake so in gaya maka, Aliyu Muhammad, Ali Kanin Bello ka ɗauki ₦500,000 ka bashi. Ali Kanin Bello ya sha ya zo gidana sati guda ma in ɗauki 100,000 in bashi. A sati guda, a sati hudun nan dan baka ₦400,000. Banda abin da za a liƙa maka, banda kuɗin ɗaki, kullum ina biya maka ₦5,000 5,000 ko bakwai bakwai, kuma ina baka kuɗin abinci 5,000 5,000. Ka buga lissafi a kwana 30 nawa ne kuɗin abincin shi? ₦5,000 5,000, kaga 150,000. Ga 400,000 ya tashi 550,000. Ga kuɗin ɗaki kuma ₦7,000 7,000 ko kuma 5,000 5,000. Kaga nawa ya tashi? ₦700,000.
Haka ne.
Banda alherin da yan kallo za su mai, sannan kuma ana ganin shi da mutunci. Amma yanzu ba abu biyu suka rasa: mutuncin su ya zuba wurin masoyansu. Sannan kuma kuɗin da aka ba su in suka lissafa su suka ware su a kwana 30 ɗin ba su kai abin da suke samu a rana ba. Sannan kuma an ce ba za su yi dambe a sauran gidajen dambe da su yi yawo yadda suke so ba.
Inda masoyansu suke.
Rayuwarsu ta zama to a takure. An ɗaure su yadda sayan su aka yi, Aliyu, ba wa sayan su aka yi ba, amma an ɗauke su kamar an saye su ne. To yanzu kamar Ramadan an saye shi 350,000. To ni ina iya sayan Ramadan miliyan 1 A wata ɗaya, kuma wallahi sai na ci riba.
A wata ɗaya. Gaskiya ne.
Don wallahi ba zan yi asara ba, saboda in Ramadan yana gidana duk sati ina iya samun ₦200,000. Kaga ina da 800,000, banda abin da zai samu.
Gaskiya ne. Banda shi abin da zai sa.
Banda abin da shi zai samu. Yau da sun fifita 'yan wasan ma, kamar Ramadan a ce an saye shi miliyan 5, a miliyan 6, wannan mai miliyan 1.500,000, hawan hawa yadda ake a sayi dan wasa kenan, ka gane? Wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Yanzu kamar Ramadan ma misali, babu ma wanda suka kashe ma a harkar fiye da shi, saboda duk gaba ɗaya da kudu da arewan da gurmaɗan ba wanda aka kashe kamar shi. Kudin shi ɗaya da wayannan masu nauyin 80 da 70. Wallahi 350 ko sati 2 zan iya bashi wannan kuɗin.
Gaskiya ne.
Kuma sai ya samu abin da ya fi haka a gidana.
Kuma za ka ci riba banda 'yan kallo abin da su bashi.
To an ce wata 3 ba zai zo ba. Wa yake da asara?
Ɓanɓarewa, me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi shine wannan abin ba ɗorewa zai yi ba. Supporter su kwantar da hankalinsu, wannan abin ba zai dore ba. Sannan kuma ko supporter, duk ɗan nan da yake jin maganan ku ba ya fita wannan abin tun da wuri.
Su ƙungiyar 'yan kallo ke wanda suke ba ne musu taimako.
In dai mutum ya san cewa lalle kai mai gidan shi ne, har kai kake cire kuɗinka ka bashi, kana sayen shi, kuma ya gane yanzu ya shiga wurin da ba kyau, to su je su gaya musu cewa wannan abin da fa kuka samu mu ba za mu iya ba, al'adar mu ba ta samu haka ba, dokokin da kuka samu na sun yi sauri, ba za mu iya ba. Ai ba lauyoyi suka kira suka sa suka yi sanin ba. Ai sun yi abin ba sani su ce maka wannan nan bai je da lauyan shi ba. Yanzu ni ina da lauya na, idan contract za mu shirya da ni da kai, zan kawo lauya na, dan lice kawo lauyan shi.
Ɓanɓarewa, ka ce ɗan dambe je lauyan su kansu wanda suka kai sun ba su je da lauyoyi ba, ballantana su 'yan dambe.
To abin da suka yi sai illegal, is illegal. Saboda haka yanzu ma idan yan kallo suka ga dama suna iya karan su su yi shari'a da su. Kuma ku yan jarida da suka walakanta kuna iya kai karan su ku yi shari'a da su, amma ni ba babu abin da suka yi sassu mun. Wannan sai Allah, saboda ni yanzu ne ma zan samu yan dambe, saboda duk dan wasan da ya zo wurina zan riƙe shi da kyau. Wannan kamar wani concept suka ba mu, kamar yadda da nake yi sai in ƙara ƙoƙari. Kuma wallahi yanzu ne ma zan yi dambe, da ma ban fara dambe ba, yanzu zan fara. Kuma ina fata Allah ya riƙa mana, kuma Allah ya sa mu mu bar mana bayan mu su yi abin da za su iya, kuma su yi adalci ma masoyansu, su yi adalci kuma ma supporter. Kuma na gaya maka ba ai wannan abin ba an yi ne saboda kowane gidan dambe ya lalace. Kuma da can din ma kowa kuka yake yi. To ƴan wannan kuɗin suka ruɗe su. Ka san duk mutumin da bai saba ganin kuɗi ba ya ga kuɗi rikicewa yake yi. Ka gane?
Eh.
Wannan ƴan kuɗin da aka ba su, wallahi ni ba su sole mun ido ba.
Gaskiya ne.
Don ni Aliyu na ga dama wannan rigar zan sata yau, sata gobe. Baka san ina da shi ko ban da shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma baka bi na bashi. Duk ƙungiyoyin damben Najeriya ba wanda ya sai ce yana bi na naira 1. Haka kuma dan dambe idan zaka yi dambe gidana baka yi saka ce kana bi na kuɗi ba. Kuma ni karkata kaf ɗin su ma yan damben da ka Ali Kanin Bello har shi wannan da ya koma arewa har shi ba hagon mai bulala, dukkan su ba wanda ban tura a kuɗi ba ya ci min kuɗi. Ba su isa ba yau su fito su ce na cuce su.
Gaskiya ne.
Sai dai ni su cuce ni, kuma ba taɓa cewa kaza kaza ba.
Saboda haka abin da nake so in gaya wa 'yan kallo, wannan abin an yi ne saboda su, kuma su supporter dambe masu alheri, don Allah su canza 'yan wasa wanda suke so, su zaɓi wa'yansu su tada su, da ba su suke tada su.
Wanda za su biya musu buƙata.
Eh, ai su kara gwada lalle wa'yancan kamar ɗaya da babu su, su nuna ba sa yi ma da su.
Gaskiya ne.
Ai akwai abin da ɗan Litin ya ɗauko. Idan manyan 'yan dambe suka daina dambe, to sai ya ɗauko matasa ya rene su. To da haka ya ci gaba da yi da ya mai. Wannan abin da suka yi baya cikin tsari, kuma mu har ga Allah ba sai shawara da mu ba, saboda ni in dai akan dambe ne, na riga na yi primary school, na yi secondary school, na yi Na je jami'a, na yi university.
Ka je jami'a.
Ba wani abin da za su gwada min wallahi, sai dai in kalle su yi dariya. Wasan yara suke yi, da daɗin dambe da wahalar ta, ba abin da za su gwada min wallahi. Saboda haka wannan abin da suke yi, dariya ma ni suka bani. Farko dama na ɗauka kamar ci gaba suka kama yan damben, to wallahi ci baya ne, don na zanna na yi lissafi.
To masu kallon mu, kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan. Masu kallo, za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan lokaci domin kawo muku irin waɗannan masu fashin baki akan wannan al'amari da ya ƙi ci ya ƙi cinya, wanda ake ganin cewa wato dambe ta gargajiya, al'adarmu da muke ciki, al'adarmu ta Hausawa, wasu suna so su canja ta. Za mu ci gaba da kawo muku masu fashin baki a wannan tashoshi namu, tashar Musbahu YouTube, Ɓamɓarewa TV, Duniyar Dambe da kuma sauran tashoshi na YouTube. In Allah da za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan lokaci da kuma wani lokaci ba wannan ba. Ɓamɓarewa, mun gode da wannan lokaci.